To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu wani sabon rikici ya ɓarke a garin Jos bayan an kafa dokar ta-ɓaci. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce, lallai rikici ya ɓarke tsakanin arna da musulmi. Har gwamnan Jos ya kafa doka na tsawon awa 48, inda ya ce lallai ba shiga kuma sannan ba fita, domin dai a samar da zaman lafiya. To amma yau ɗin nan dokar ta ƙare. A ƙarshe wani ɗan acaɓa ya ɗauki fasinja, tunda ya shiga unguwar Kiristoci, take yanke Kiristoci suka kama shi suka kashe shi. To daga jin haka 'yan uwa musulmai su ma sai suka ɗauki makamai, inda suka faɗa ma wannan arna. Wannan tuni rigima ta dawo sabuwa. To amma ganin haka, yanzu haka an tura jami'an 'yan sanda, kamar dai yadda kuke gani nan, wasu 'yan sanda kenan daga cikin wanda suke kwantar da tarzoma da sojoji, wanda yanzu gaba ɗaya sun ƙara zagaye birnin Jos da kuma unguwar Hausawa da kuma unguwar Musulmai. Yanzu haka wannan doka tana nan za ta ci gaba da aiki har sai abin da hali ya nuna. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci shugabannin Najeriya suna ƙoƙarin kira ga musulmai kuma suna ƙoƙarin kira ga Kiristoci. Duk abu irin haka in ya faru, lalle a daina rufe ido, sannan kuma a dinga haƙuri, domin duk abin da haƙuri bai baka ba, to lalle rashin haƙurin nan ba zai taɓa ba da shi ba. Kuma irin wannan ɗaukar doka da ake da hannu, to lalle ba ƙaramin ganganci ne ba, domin in ka ce an maka abu za ka rama, wanda ya maka wannan ɓarna daban, wanda kuma za ka rama jikin shi daban. To shi yasa ko da wani lokaci ake kira ga mutane lalle su guji ɗaukar doka da hannu. Ɗaukar doka da hannu lalle ba nasu ne ba. Duk abin da ake so lalle shine a bi doka domin a zauna lafiya. Duk wani abu da za ka yi yanzu a rayuwar nan ta duniya, in dai an ce babu zaman lafiya, to wannan abun ba zai taɓa maka amfani ba. Ita kuma dama Jos kwata-kwata a arewacin Najeriya ba a taɓa samun wata jiha ba wadda ake yawan fitintunu irin jihar Jos. Domin idan ba ku manta ba, duk mai bibiyan abubuwan da ke faruwa a garin Jos ko kuma ɗan garin Jos, shekara ta 2008 lokacin da ta wuce, a wannan lokaci lallai an yi gumurzu tsakanin arna da musulmi, an daɗe ana faɗa, wanda kuma ba a taɓa tunanin wannan faɗan zai ƙare ba, domin faɗa ne wanda ya kusa shafe shekaru 20 ana yin sa. Amma kuma daga baya ikon Allah ya kawo mana sauƙin wannan rigingimu da aka dinga yi a wannan lokaci. To sai kuma yanzu gashi sanadin wannan harin da wasu suka kawo, wanda ba a san ko su wane ne ba, sai dai ana zargin 'yan ta'adda ne, gashi nan sun dawo mana da wannan rigimar sabuwa, wanda su wanda suka zo suka yi wannan kashe-kashe daban, sun zo sun yi sun tafiya su. Sannan su kuma musulmi da arna da suka zo suna wannan faɗace-faɗacen daban. Duk da dai wani lokaci arnan nan suke da laifi, domin idan an zo an kawo hari an kashe su, su ba za su iya haƙuri su bar ma Allah ba, sai su ce musulmai ne suke musu wannan abu. Wannan kuma zargi ne, wanda kuma irin wannan zargin dama shi ke kawo fitina. Domin mu yanzu nan a arewacin Najeriya, ɓangaren da ba na Jos ba, kamar misali irin ɓangaren Katsina, ɓangaren Neja, ɓangaren Kaduna, duk ana kawo hare-hare irin wannan, ana kashe musulmanmu da dama. Amma mu ba taɓa zuwa muka ce Kiristoci ne ba ko kuma arna ne suke mana wannan aikin. Amma su da zaran an kai hari a garin Plateau sai su ce musulmai ne, saboda sun rena mana wayo, ganin cewa sun fi mu yawa a wannan guri, sai su kama musu ta kashewa. To don haka kaga dole musulman mu su tashi tsaye. In dai arna su ba za su haƙura su dogara da Allah ba, dan abu kaɗan za su kama musulmai su dinga saran su. Kaga dole musulmai su ma su tashi su kare kansu. Abin da zai baka haushi, mu musulmai ko a nan arewacin Najeriya, abin da ke damun mu, abin da yasa 'yan ta'addan nan suka fi ƙarfin mu, shine rashin haɗin kai da son zuciyar da muke fama da shi. Na farko, su za ga 'yan ta'adda sun haɗa kansu guri guda, duk wani wanda zai zo ya tankare su, za su tankare shi, su kama shi, su kashe shi. Amma kuma mu lokacin da aka ce mutanen nan sun kawo hari, sai ka ga mutanen mu kowa Allah Allah yake samu guri inda zai ɓoye, ba wai ya fice tunkari mutanen nan ba gaba da gaba, domin dai a yi ta ta ƙare. Domin duk tsiyar mugu in ya zo zai kashe ka, kai ma ka nuna masa lalle kana sha'awar mutuwan nan, to don ubansa dole ka ga ya haƙura ya ja da baya. Amma duk wanda ya zo kashe ka, ka nuna cewa lalle kai baka son ka mutu, bari ka samu guri ka ɓoye, to lalle shi kuma yanzu daga wannan lokaci ne zai ga ai yana sha'awar ya kashe ka, kuma daga wannan lokacin ya ƙara samun dama wanda zai ci mutuncinka ya kuma wulaƙanta ka yadda ya ga dama. Amma idan ya ga ka tashi tsaye.
tsaye, kamar yadda ya tashi tsaye ya zo da bindiga, ka rungume shi da bindigan, ka yarda kawai ku mutu. To in Allah ya so ya yarda, duk yasa zai ja da baya. Kuma gobe ma in ya ƙara kawo maka hari ya ga kai haka, to in Allah ya so yarda zai haƙura. To amma mafi yawancin mu mutane yanzu za ka ga 'yan ta'addan nan sun zo, kana da dama ka ɗauki icce ka buge mutum, amma sai ka ga mutum kuma ba haka zai ba, wai sai ya nemi guri ya ɓoye, wanda wani lokaci ko da ka ɓoye a cikin gidanka, 'yan ta'addan nan idan sun zo za ka ga gidanka za su kunna ma wuta, da kai da iyalanka gaba ɗaya za ku iya ƙonewa, ko da misali sun shigo gidan ba su ga kowa ba. Sannan duk wani dukiya da kuke da shi, 'yan ta'addan nan su kwasa su tafi da shi. Abin da suke yi kenan. Irin wannan ɓarnar da ake mana yau a ƙasar nan tamu Najeriya ta riga ta yi yawa. A ce 'yan ta'adda su kama musulmanmu su kashe, gwamnati bata ɗauki mataki ba. Sannan Kiristoci abokan zamanmu su kama su kashe, gwamnati bata ɗauki mataki ba. To lallai wannan abun ya riga ya yawa. Dole musulmai su ma fa su tashi su farka. In fa gwamnati ba ta iya kare su ba, to dole lalle su ma su kare kansu. Kamar yadda babban malamin addini Sheikh Bello Yabo yake faɗa, wayannan 'yan ta'adda ba gwamnati ne ta ba su makamai ba, nema suka suka siya. To don haka kaga musulmai dole su ma su nemi wannan makamai su saya domin su kare kansu. Ko da wani lokaci shi addinin Musulunci bai da musulmi ya zama rago ba, ko bai da musulmi ya zama bagidaje ba. Yana son ko da wani lokaci musulmi ya zama waye ne. Kuma dama shi addinin Musulunci da kansa ne ya ce kai tanajin makami, ba wai sai ranar rigima ya zo ba, a'a, tun kafin rigima ta zo. Amma shi musulmi ya san cewa Musulunci ba wai yana nufin a'a in ya tanadi wannan makamin ba ne ya tashi hankali, a'a, ana nufin dai ya tanaje shi ya aje ne saboda gudun makota. Kai wani lokaci ka son zaman lafiya, amma kuma wani zai zo ya fitine ka. To kaga in ya tabbatar cewa ka riga ka shirya, to shi da kansa ba zai ƙara faɗa maka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shigowa na kenan cikin garin Jos, ina cin abinci, na ce bari na faɗa wa mutane me ke faruwa. A taƙaice dai shine ɗazun nan na dawo daga jihar Borno, sannan kuma na taho ne akan mashin, kasancewar ban samu mota ba shekaran jiya da zan tafi saboda dokan da aka saka. A sani na dai shine yau da safe na san an buɗe dokan da aka saka, aka ce za a rufe gari ƙarfe 3, sai dai ban san kuma an sake yin wani rikicin ba. Sai shigowa na kawai sai na ga duwatsu akan hanya, sai nake tambaya me ya faru ne. A guraren dai da ya kasance na ga duwatsun, na ga polisawa da yawa da mopol da wasu abubuwa makamantan haka. Sannan na yi ƙoƙarin na wuce, har muka ɗan so mu samu matsala da wani mopol, amma kasancewan ina sanye da kayan bautan ƙasa yasa ba su mun komai ba, suka bar ni na wuce. Da na zo gida nake tambaya me ya faru, na tambayi mutane da dama da na haɗu da su me yake faruwa, shi ne ake ce min ga abin da ya faru yau kamar haka. Na farko dai shine bayan an sassauta doka a yau, wani ɗan goyin musulmi ya tashi ya tafi anguwar Rukuba, wanda kuma anguwar Rukuba nan ne 'yan ta'adda shekaran jiya, ko in ce kwana 2, kwana 3 da suka wuce, suka kai hari da daddare, yayin da suka kashe Kiristoci a wajen guda 10, tare da kuma musulmai kusan guda uku a wajen, wanda kuma bayan an yi wannan kisa gwamnati ta saka dokan ta ɓaci na kwana 2, sai dai yau ne kwana 2n ya cika, sannan kuma aka sassauta wannan doka. Yau da ɗan goyin ɗin nan wanda yake yin acaɓa ya tafi wannan wajen, fusatattu daga cikin Kiristoci suka tare shi suka kashe shi. Yayin da anguwan Hausawa suka ji wannan batu, su ma nan da nan fa wasu fusatattun matasa suka fara tare hanya. A cikin guraren da aka tare har da ƙarshen anguwar Rimi, wato gun da ake ce mai permanent site na University of Jos, wanda kuma sanadiyar haka yayi sanadiyar rasa ran wani ɗalibin University of Jos, wanda kuma nan da nan gwamnati ta ƙara saka wani sabon doka. Sannan kuma a wuraren da aka yi tunanin cewa an tare, akwai gun da ake ce mai PW, wani saman PW, wajen da ake ce mai kamar makabarta na Zaria Road kenan, wanda kuma makabarta ne na musulmai a gefe, na Kirista a gefe, wanda a nan ma ake tunanin cewa akwai wani fasto ko ya rasa ranshi ko kuma dai ya jikkata yayin da aka yi ƙoƙarin kashe shi a wannan wajen. Sai dai kuma yanzu maganar da nake shine komai ya sake lafawa, ya dawo yadda yake, sai dai kuma akwai matakan tsaro, akwai sojoji da polisawa da mopol da yawa a kowane checkpoint da zaka shigo cikin Jos. Sannan kuma ba sa bari a wuce saboda dokan da aka saka, sai dai ɗaiɗai haka wanda zai zamanto bare kamar irin wani dai wanda zai zama ko zai je asibiti ko na abu makamancin haka. Abin da nake so in jawo hankalin mutane shine su guje wa ɗaukan doka a hannu. Ɗaukan doka a hannu yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara ta'azzara wannan matsala, wanda kuma yana sa idan aka maka abu kace kai sai ka rama da kanka, Dole za ka taɓa wanda bai ji ba bai gani ba, sannan kuma shi ma wanda bai ji ba bai gani ba, 'yan uwan shi za su ce za su rama. Idan dai muka ci gaba da cewa za mu rama, za mu rama, har abada ba za a taɓa zaman lafiya ba. Kullum a cikin ramuko ake yi, wanda kuma hakan shine ya kawo matsalar tsaro yayi yawa a arewa maso gabas, musamman ma da arewa maso yamma, musamman irin su jihar Zamfara, Sokoto da ma wasu garuruwa irin haka. Mutane su guje wa ɗaukan doka a hannunsu. Idan wani abu ya faru, su dinga bari hukumomi suna yin abin da ya dace, sannan kuma a dinga yin adalci, a dinga ma musulmai adalci, ba wai da kai abu a dinga cewa musulmai 'yan ta'adda ko kaza, a fara tara hanya ana kashe su ba. Sannan su ma musulman su dinga yin adalci. Idan aka taɓa su, su san cewa wanda za su tare a hanya ba shine ya taɓa su ba. Ta iya yiwuwa wani yana hanyar komawa gidan iyalan shi ko kuma iyayen shi, ku tare shi ku kashe shi. Yana da yara, yana da 'yan uwa, yana da ƙanne, yana da wani mata, wani yana da iyaye, wani ma shi yake ɗaukan nauyin gidansu, kuka tare shi kuma bai ji ba bai gani ba, just saboda 'yan uwan shi sun muku abu. Wannan ba adalci ba ne, ya kamata a dinga kiyayewa. Sannan kuma ina roƙon alfarma don girman Allah, ba don ni ba, YouTube suna mun barazanan da su iya goge channel ɗina ko kuma su daina nuna wa mutane channel ɗina gaba ɗaya, kasancewan abubuwan da nake ɗaurawa. Sannan kuma a Facebook da TikTok a kwanakin nan na samu views kusan miliyan 2, amma kuma na saka link ɗin YouTube ɗina a comment, amma duk da haka mutane ɗaɗɗaya ne suke zuwa domin su mun solidarity, su yi subscribing. To dan Allah ka duba comment section, za ka ga link ɗina. In ba gani a comment section ba, ka duba kan profile ɗina, za ka ga link ɗina, ka je kawai ka mun subscribing, sannan kuma ka kalla na akalla minti 2 kawai ya ishe ni, domin hakan zai taimaka YouTube su ƙara upgrading ɗin channel ɗina.